Hangen Dala ba shiga birni ba.
Mai girma shugaban ƙasa yana da Kano a zuciyarsa.
Wannan aiki mai girma sanata ike wa yankin Kano ta Arewa. Kurin wa'annan 'yan TikTok ɗin.
Wanda ka je ka kai wa kuɗinka, sai ka je ka karɓo kuɗinka, in ya kashe shikenan, idan bai gama kashe kuɗin nan ba to ya baka ragowar.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Da alama dai murna ka iya komawa ciki dangane da batun sauyin shugabancin jam'iyyar APC ƙasa da wasu mabiya jam'iyyar ke fatan gani, duba da wata sanarwa da APC ta fitar na ɗage taron kwamitin zartarwar ta zuwa wani lokaci. Sanarwar da sakataren yaɗa labaran ta Felix Morka ya fitar ta kuma ce APC ta ɗage taron da za ta yi a ranar 12 ga wannan wata ba tare da bayyana wani kwakwaran dalili ba. Ko da dai wasu rahotannin ƙarƙashin ƙasa na ambato cewa jam'iyyar ta ɗage taron nata ne har sai shugaban ƙasa ya dawo daga tafiya. Duba da cewa yana daga cikin 'yan gaba-gaba a wannan taro, tafiyar da wasu 'yan Najeriya ke cewa sakamakon bai fiya fitowa fili ba. To amma gabanin tafiyar shugaban saida ya amince da fara sayar da shinkafa akan farashi mai sauƙi domin da ya rage raɗaɗin halin da ake ciki. Inda a nan Kano a ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure aka jiyo ƙaramar ministar Abuja Dr. Mariya Mahmud Bunkure na wasu jawabai yayin da take jagorancin ƙaddamar da waccar shinkafa samfurin gwamnatin tarayya.
Mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yana da Kano a zuciyarsa, yana da Najeriya a zuciyarsa. Mun san cewa mun shiga wani yanayi na rayuwa wanda jarabawa ce da ba Kano kaɗai ta shafa ba, ba Najeriya ba, ga baki ɗaya duniya. Ina alfahari da Rano Bunkure Kibiya. Wallahi da haɗin kai muna son junanmu, uwa ɗaya ne. Wannan shinkafa da mai girma shugaban ƙasa ya bayar mu zo mu raba, mun masa alƙawarin daidai da ƙwayar zarra ba za a yi divertin ɗinta ba a yadda aka ce ba. Kuma in Allah ya yarda za ta kai har ƙasa yadda ake so. Kuma wannan shugaban ƙasa ya ce mu gaya muku so mun taɓa ne. Saboda yanayin shinkafar da yawanta mun san ba za ta zaga a ci kowa ya samu ba. To amma a haka ana tafiya ana kawowa ana taɓawa, in Allah so ya yarda za a ce gidaje da yawa sun amfana da wannan tallafi. Wannan ƙalilan ne daga cikin abin da shugaban ƙasa yake yi a sauƙaƙa. An bayar da taki da yawa wanda kowace jiha an bata. Kuma muna sa ran wannan kwamitin mai girma shugaban ƙasa zai ci gaba da bayar da tallafi da za a dinga zuwa ana raba shi.
Dakta Mariya Mahmud Bunkure kenan, ƙaramar ministar Abuja. To amma tana wannan jawabi ne gabar da ahalin Kwankwasiya irin su Injiniya Husaini Aliyu Kofar Kabuga ke yaba wa gwamnan Kano game da ayyukan da ke gudanarwa a jihar.
Wajen ganin ya gina wa jihar Kano katafaren gadojin sama waɗanda motoci za su dinga wucewa cikin ƙoshin lafiya. Wannan ta sa mai girma gwamna yake cewa su ma waɗanda suke tafiya a ƙafa ba za a bar su a baya ba. Wannan ta sa mai girma gwamna yake gina wa al'umma da suke tafiya a ƙafa gadar sama wacce za su dinga tsallakawa titi, a sakamakon yadda za a dinga kare su daga faɗawa haɗarurruka. Kaga irin waɗannan abubuwan su ake buƙata. Gashi mai girma gwamna.
Su al'ummar jihar Kano suke buƙata ga misali irin waɗannan gadoji.
Wannan abubuwan masu girma mutanen jihar Kano suke buƙata. Gashi yadda mai girma gwamna ya ba da muhimmanci wajen ganin ya farfado da ƙananan tituna da suke a cikin lokuna wanda al'umma suke fama da wahala wajen fitowar su zuwa wajen harkokinsu. Kaga irin waɗannan abubuwan su muke buƙata. Mai girma zababben gwamnan jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, al'ummar jihar Kano suna godiya. Dan girman Allah al'ummar jihar Kano, mai girma gwamna da 'yan majalisunmu da sanatocinmu, dan girman Allah da duk wasu masu ruwa da tsarki da duk wasu masu iko, ku taimaka wa al'ummar Ɗorayi, musamman titin da ita shi daga titin gidan gajiyayyu wanda ya je ya haɗe da Tinga. Al'ummar wannan gurin suna fama da wahala. Dan Allah dan Annabi, ko karce titin nan ne a taimaka a je a yi musu. Mu ba sai an mana kwalta ba, ko da motar da za ta karce gurin nan ne a dinga wucewa cikin ƙoshin lafiya. A taimaka wa al'ummar Tinga a je a kankare musu wannan titi. Haka zalika ina yaba wa mai girma mawaƙin Kwankwasiya Honorable Tijjani Gandu bisa yadda ya fito ya tsaya tsayin daka akan buƙatun mutanen da suke a ƙarƙashin ofis.
Ba wai ga Injiniya Husaina Aliyu Ƙofar Kabuga ba, shi ma dai zirkan laini sana'a da miya da kwari cewa yake duk inda suka hango mai tallafa wa al'umma wajibi ne sai sun faɗa wa duniya, tunda dai batu ake na matasa masu hidimta wa tsarin Kwankwasiya.
Wannan abu ne ibana mamaki. Na je wani gari da ake kira Bugawa, ƙaramar hukumar Kura, na tarar da wannan bawan Allah, wato Alhaji Mato Bugau, ya tara mutane, ya yi yanka, ya sa an sauke Kur'ani, ana ta addu'a, ana taiwa mai girma gwamna da addu'a Allah isa ita kula, ana taiwa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso addu'a Allah sa ya zama shugaban ƙasa, ana yi wa wannan ɗan majalisar namu na Kura Madobi Garin Malam, wato Yusuf Umar Datti addu'a Allah isa ya maimaita kujerarsa, ana yi wa wannan ɗan majalisar tamu, wato Zakariya Alasan addu'a Allah isa ya maimaita kujerarsa. Bisa wannan abin da ya faru da aka ba wannan ɗan takara, wato Babina, shina ta yin addu'a akan kantoman nan na ƙaramar hukumar Kura, wato Yahaya Tijjani. Magana ta gaskiya, wallahi tallahi wannan bawan Allah, wato Mato, Alhaji Mato Bugau, ina taimako iya iyawarsa. Yanzu ƙofar gidansa za ka yi mamaki, ba fa wani mukami ne da shi ba, kawai shi kuɗinsa na kasuwa ne da kuma na noma, amma ya ɗauko su yake ta taimakawa wannan jam'iyyar. Ta yaya ba za mu zo mu yaba mishi ba? Mutanen ƙaramar hukumar Kura, ku jashi a jiki, wato Yusuf Umar Datti da Zakariya Alasan da ma mai girma gwamna da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, tunda shi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso mutanen arziki yake nema, da shi da Injiniya Abba Kabiru Yusuf da shi Zakariya da Yusuf Umar Datti. To wannan mutumin arziki ne, tun daga abun nan ina yi, ba ku san ina yi ba, ina yi dan Allah ne, saboda shi ya yarda da tafiyar nan ta Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Wato wannan Allah ya ba kawai ai addu'a, Ubangiji Allah ya sa ya zama mana alkhairi a wannan yankin, amma baka da wata hujja ka zo ka ce wai Yusuf ne iko kuma Zakariya. In dai kai haka baka yi adalci ba, baka yarda da shugabancin Kwankwasiya ba.
Zarƙan laini Sani Adamiya da kwari kenan. Nan gaba kaɗan za mu wayi batun zaɓen fidda gwani da jam'iyyar NNPP ke tunkara, amma kafin sannan bari mu duba dambarwar da ke faruwa a tsakar gidan jam'iyyar PDP. Dambarwar da SA Alhajeji na gode ke cewa dama sun san za a rina.
Muna gode wa al'ummar jihar Kano, muna gode wa shugaban mu, jagoran mu, Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Bisa a ƙasar nan ko a arewacin Najeriya ko a West Africa, shi ya nuna cewa shi ne ɗan siyasa mai adalci, mai imani, mai tausayi, mai son talaka. Wannan abin mu gode wa Allah ne. Daman shi baban mu Ambasada Aminu Wali an saba a yi zaɓe a raba a bashi, shi daman baya cin zaɓe.
Kamar yaya?
To yanzu ba gashi ya je gurin Malam Shekarau ba, malam da muke ganin sa da imanin siyasa.
Jan zare da ke tsakanin su buga misali na siyasa.
To malam da muke ganin sa da imanin siyasa, amma kai wa Ambasada Aminu Wali gashin ungulun mahaukaci. To malam Ambasada ba zai yadda ba. Yahaya Bagobiri, me zai haɗa ka ka tafi gurin malam?
Amma me yayi masa?
Bello Hayatu, me zai sa ka tafi gurin malam? Ya dan me za a ce ambasadan nan fa jam'iyyar nan tasa ce, amma a ce za a yi makwaci? Wallahi ba zai yadda ba, ba za kuma mu lamunta ba.
Wai ka ji da rikicin da ke jam'iyyar NNPP da aka ce yanzu haka tana rasa magoya baya zuwa gidan Sanata Barau.
To ai shi Barau ya sani, duniya ta sani, mu mun sani. Yana zaune aka ƙara kuɗin mai, bai yi magana ba, bai ba wa gwamnatin tarayya shawara ba. Yana zaune aka cire tallafin shinkafa, saboda shi goyon bayan su yake yi. To ka rasa goyon bayan talakawa, goyon baya.
Duk da kishin kishin ɗin ƙarƙashin ƙasa da ake ji tsakaninku da shi.
A to kishin kishin ba na ce kai ya ƙara bani kayansa ba. Duk wanda ma yake aikowa i bar kayansa, kai ya sake aiko min, tunda baya ƙaunar wanda nake ƙauna a siyasa. Saboda haka mu abin da muke gaya masa, lokaci ne yayi. Yanzu Murtala da shi da mai girma Nasiru Isuhu Gawuna da suke da ƙuri'a 800,000 da wani abu, shi da yake da ƙuri'a 140,000, wa zaka karɓa, wa zaka samu, wa zai zaɓe ka, wa zai bi ka? Ai Murtala Sule Garo ba yadda za mu yi, ɗanmu ne, sai mun da shi gurin Rabi'u Musa Kwankwaso.
Alhajeji na gode kenan, hadimi na musamman ga gwamnan Kano, kuma da yake cikin kalaman nasa ya taɓo batun tsarin siyasar Sanata Barau Jibrin, ya sanya za mu ɗauke kalaman Aliyu Salisu Kolo da ke ɗorawa da hamayya tare da faɗin ba a fafa gora a ranar tafiya dangane da batun sabuwar buƙata da ake yi wa sanatan tsammanin nema.
A matsayin mu 'yan jam'iyyar APC, domin satin da ya wuce mun ga 'yan TikTok ɗin nan sun yi mota mota sun je sun gana da shi, amma a binciken da muka yi gabaki ɗaya wa'annan 'yan TikTok ɗin mutum biyu ne 'yan jihar Kano, amma ragowar gaba ɗaya wasu 'yan Adamawa ne, wasu 'yan Yobe, wasu 'yan Sokoto, wasu 'yan Zamfara. To mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya, tunda har kana so ka zama gwamna, idan har Gawuna Garo sun gama nan da shekara 18 ko zuwa 20, ya kamata ka zo kai dubala ka kafa sitirarta, domin yau a jihar Kano babu wata mazaɓa da zaka je ka ce ina ɗan Barau, ice gani ni wannan halattacce ne 'yan Barau, domin ka riƙe 'yan binni ne, ka riƙe 'yan TikTok, ka riƙe mawaƙa. Amma shawarar da muke so mu baka ita ce ka zo ka kafa sitirarta tun daga sama har ƙasa. Yau Kuma abin da masu sauraro za su yi mana alƙalanci, tunda mai girma distinguished Sanata Barau Jibrin Maliya ya kama wayannan 'yan binnin da 'yan TikTok ɗin nan, ku duba ku gani shekara 4 da i a baya yanda i zuba wa Kano ta Arewa ayyuka babu kama hannun yaro, amma a wannan karan shekara 1.5 kusan shekara 2, dan Allah dan Annabi masu sauraro na, wannan aiki mai girma sanata ike wa yankin Kano ta Arewa? Kurin wayannan 'yan TikTok ɗin da wayannan mawaƙan da shauransu wayanda suka iya wanke riga su tafi Abuja su je su gana da shi, su ne suka kadabaibaye shi, suka hana i taimaki ƙananan 'yan jam'iyya, suka hana su ya taimaki waɗanda suke tare da shi, yaran sama duk sun je yanzu su ake zuwa a bawa mota, a bawa manyan kuɗaɗe, izo ita taimakon su, ba su suke kawo zaɓe ba, kuma su ba ma sa fitowa ranar zaɓe.
Dama dai Bahaushe na cewa naka shi ke ba da kai, domin kuwa yayin da Aliyu Salisu Kolo ke wannan furuci, shi ma dai Rabiu Mai Ruwa Lakwaya na jam'iyyar NNPP shigowa ya da tasa hamayyar ga tsarin sanatan na arewacin wannan jiha.
Yanzu Barau, irin abin da zaka saka 'yan jam'iyya da shi kenan, kaya alƙawarin ruwa ka kasa, hanyoyin mutane sun lalace an kasa gyara musu, sannan 'yan Kano ta Arewa fa 'yan jam'iyyar nan na cikin wani hali. To yanzu mun gano maku satar amsa, idan ka samu jar hular ka saka ka je wajen Barau, ko nawa kake so zaka samu. Ku daina zama ana arar jajayen huluna ana zuwa wajen Barau, ku kuna a zaune ba a yi maku abin da ya kamata ba.
Amma a ce watakila kuna kalubalantar sakan aiki, shi da ake masa lakabi da sarkin kuduri, sarkin turanci, har da ce masa fa sarkin kyautata 'yan jam'iyya.
A to ai 'yan jam'iyya in kyautata musu ake yanzu ga yanan suna faɗa, baka ji ba 'yan ƙaramar hukumar Kunci zuwa Tsanyawa suna ta tattara kayan su za su bar mai jam'iyyarsa, domin yanzu su Aliji
Anya ba ka ga kuwa kamar shi ne ya zama wutar daji a tsakar gidan jam'iyyar ku ba?
Ta Aliji ta yanzu sun fi duk wani ɗan APC na Kano ta Arewa, domin shugaban kwamitin ma da ake karɓar 'yan Kwankwasiya, ni na ga har yanzu ko mutum uku ya kasa karɓowa a mazaɓarsa, domin da zai iya karɓa da tuni ya karɓa. Saboda haka wani tsohon abun nan ne wanda nake so da shi ya gyara siyasarsa. Ita siyasa ba haka take ba. 'Yan jam'iyyar APC, ku ari jajayen huluna ku tafi gidan Barau, za ku samu abin alheri. Idan ba ku ari jar hula kun sa ba, wallahi tallahi tabbatar da ake gaya mana masu daraja, lalle darajar mu ta sa idan muka je gidan Barau ake mana farashi, domin duk mutumin ɗaya da kuka gani an karɓa ba sa iya faɗa abin da ake ba su. Ku da kun zo sai a
Wai dama watakila darajar taku ta kai matsayin da ita jam'iyyar za ta kasa kulawa da ku, watakila shi yasa kuke tsallaka ku bar jam'iyyar.
Ai ba haka bane, mu mai girma gwamna ba abin da zamu ce mai sai dai mu ce Allah ya saka da alheri. Kwantan aiki ma lungu kalkal karkara, salamu alaikum. Yanzu muka san za a yi sallama, yanzu muka san aiki zai zo har karkara.
To amma kalaman na Rabiu Mai Ruwa Lakwaya na zuwa ne a gabar da Abdulwahab Ayuba Oyoyo ke cewa APC na ƙara ɗinkewa a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu duba da shigowar wani jigo tsakar gidan jam'iyyar.
Wannan cikar da take batsewa a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da Warawa, ina mai tabbatarwa da sauran jam'iyyu, Alin Kano, Ali na matasa, Ali mai taimakon al'umma, Ali na Barau Mariya, Ali na Garban Kore, Ali na mai gidan ruwa, Ali na Nasir Ibrahim Matage, ina mai tabbatarwa da al'umma wannan tsarin da Alin Kano izo da shi, duk kai kana gani ka san cewar jam'iyyar APC 2027 ita za ta ci zaɓe a Najeriya, a jihar Kano, Dawakin Kudu da Warawa. Allah isaka wa Alin Kano da alkhairi, babu abin da zamu ce da kai sai godiya. Yanda al'umma suka taro ka tahowarka daga birnin tarayya Abuja da kaɗe-kaɗe da raye-raye da babura da motoci da adaidaita sahu. Ka duba mata fa yanda suke tattaki da kafafunsu tun daga kwanar Dawaki zuwa cikin garin Dawaki zuwa cikin garin Tsakuwa, mazaɓar Alin Kano, zuwa gindin akwatinsa inda zai yanki katinsa na jam'iyyar APC, wanda za a zo a yi dandazo, a yi gagarumin taro a cika garin Dawakin Kudu da Warawa, wanda sanata zai zo ya ɗaga hannun Alin Kano ya karɓe shi a idan yan APC a ƙarƙashin jagorancin Barau Ai Jibrin Maliya. Ina Alhaji Garban Kore, ina mai tabbatar maka da cewa wannan taron da aka yi ka gane wa idanka irin gudunmawar da kake bayarwa. Babu abin da zamu ce da sarkin yan baka Alhaji Garban Kore sai dai mu ce Allah isaka maka da alkhairi. Ka duba matashin nan fa da yake aski a ƙofar kudu, Yankis, da kai da abokinka Sas, ina mai tabbatar muku da cewa yanda kuka to da matasa kuka yi tsari mai kyau, babu abin da Alin Kano zai ce da ku sai dai ya ce Allah isaka muku da alkhairi. Ni Abdul Wahab Ayuba Oyoyo Baba ina muku fatan alkhairi, ina addu'a Allah ya kawo muku babban rabo 2027.
Abdulwahab Ayuba Oyoyo kenan ɗan jam'iyyar APC. APC da Bello Nera ke wata godiya a madadin Sardaunan matasan Sharaɗa, wato Horrible Bara'u Junaidu.
Muna godiya da kuma ban gajiya ga dukkan wanda suka halarci bikin kammala bal ɗin ƙwallon ƙafa ta matasa da shi Ambassador Bara'u Junaidu ya haɗa, wanda muka samu manyan baƙi irin su mai girma ubanmu Alhaji Ilyas Ma'azu Sharaɗa daga cin garin Sharaɗa, da sauran manyan baƙi irin su Abubakar Abu PA, wato abin Gimbiya, da irin su Alhaji Bashir Dotudo. Duk al'ummar ƙaramar hukumar birni da mazaɓar Sharaɗa muna biya muna musu ban gajiya. Haka zalika kuma muna gayyatar 'yan uwa da abokanan arziki gagarumin naɗin wannan matashi zakakuri wanda aka ajiye ƙwarya a birminta, wato Ambassador Alhaji Bara'u Junaid Muhammad, Sardaunan matasan Sharaɗa, wanda shi kansa dagacin garin Sharaɗa ya naɗa shi a matsayin Sardaunan matasan Sharaɗa bisa jajircewarsa da taimakon al'umma a ƙaramar hukumar birni da mazaɓar Sharaɗa da matasa da duk wani abu wanda zai shafi harkar matasa da mata yake shiga yake taimakon su. To mai girma dagaci, muna godiya. Wannan kujera da aka ba Alhaji Bara'u, ba wai Alhaji Bara'u Junaidu aka yi wa ita ba, mu aka yi wa ita 'yan mazaɓa na Sharaɗa, matasan garin Sharaɗa. Muna godiya. Muna gayyata 'yan uwa da abokan arziki su zo su shaida wannan naɗi ranar Juma'a da misalin ƙarfe 10 na safe idan Allah ya kai mu. Muna godiya ga ubanmu mai girma dagacin garin Sharaɗa bisa yanda yake kawo ci gaba a garin Sharaɗa, ta yadda ya haɗe kan al'umma da matasa. Duk wani abu na ci gaba za ka gan shi shine akan gaba.
Ba wai ga Bello Naira Sharaɗa ba, shi ma dai Alin Shekarau daga jam'iyyar PDP cewa yake Honorable Bara'u Junaidin na iya ƙoƙarinsa wajen taimakawa al'umma.
Kullum ta Allah ba shi da aiki in banda taimako, banda jin tausayi, in banda taimakon al'umma da marasa ƙarfi da marayu da almajirai da gyaran bohol bohol da gina makarantu. Alhaji Bara'u Junaidu nan fa a yanzu haka babu wani matashi a cikin garin Sharaɗa wanda ya isa ya kulle sunan Alhaji Bara'u Junaidu, saboda Alhaji Bara'u Junaidu mutumin nan a yanzu haka ina mai tabbatar maka an haɗa wani gangami wanda a ranar Juma'a mai zuwa insha Allahu za a yi masa naɗin Sardaunan matasan Sharaɗa. Kai ne ina tunanin ma Alhaji Bara'u Junaidu ba ya fi ƙarfin Sardaunan matasan Sharaɗa, sai dai a ce Sardaunan matasan municipal, saboda Alhaji Bara'u Junaidu nan a yanzu haka in dai har kace za ka tsaya takara da Alhaji Bara'u Junaidu, wallahi sai ya kai da kai.
An zo gurin kenan, dama Bahaushe ya ce in ka ji kishin kishin wai da labari, wala Allah ko dama saboda takara ake waɗancan.
To ja'in ka taɓa gani wani bawan Allah wanda ba shi da wani kuduri a cikin zuciyarsa? In Alhaji Bara'u Junaidu yanzu idan ya samu wata kujera a cikin garin municipal, shin ya kake gani? Kai ni fa gani nake idan Bara'u Junaidu ya tashi takara, kar ma ya ce zai nemo yi taya man ko wani kansila ko wani dan majalisar jiha, gaba ɗaya ina garan katakaf sanata zai tafi. In ba haka ba, in ba mu samu sanata ba, To ai ba wannan ake duba ba, abin da kake a cikin garinka, saboda Alhaji Bara'u Junaidu taimakon da yake yi ya kai matsayin da ya kamata a ce gwamna ma zai nema, saboda Bara'u Junaidu nan ni gani na wallahi tallahi duk lokacin da ya tsaya takara, duk wani ɗan takara a cikin garin municipal to ya kuka da kansa, tamkar zaki ya shigo cikin daji ne, yadda naman dawa za su ta kuka suna ta jin tsoro.
Shekarar nawa da zai tafi sanata?
Alhaji Bara'u Junaidu haka zai wa 'yan takara a cikin garin municipal.
Alin Shekarau Sharaɗa kenan ɗan jam'iyyar PDP. Kuma gaba ce da za mu gangara batun zaɓukan ƙananan hukumomi da SA Balaraba Ozil Bunkure ke cewa ta faru ta ƙare a tsakar gidan jam'iyyar NNPP.
Faruwa ta gama faruwa akan zaɓen ƙananan hukumomi na fidda 'yan takarkaru tun ana sauran kwana ka ga har lokaci Allah ya kawo. Domin gode wa Allah, mun gode jagoran Kwankwasiya, mun gode wa mai girma Sifikan jihar Kano, inda kowanne zama mai girma Sifikan jihar Kano an yi na yamma da shi, an yi na dare, an yi na samu, kowanne da shi portfolio gan ba wannan ya ba da gudunmawar shawara ta garba. Da haka nake so karamar hukuma ta Bunkure mu ma da mu daure mu haɗa kai, duk da dai mun je da kowanne da fahimtarsa, kuma da mai ta jayayya a siyasa wani sa'in dan turzawa ado ne a siyasa, alamun gida yayi kyau kenan, ba laifi ba ne. Da haka abin da nake so zagorori masu madafin iko daga sannan Allah ya sa aka ce an cire wani ne, ina roƙon jagorori da ku fito gaba ɗaya kowa a faɗa wa mabiyansa jam'iyya ɗaya ce, jam'iyyar nan ba ma buƙatar wata matsala in ba nasara ba. In muka haɗa kanmu mu da muke ma da jagorori da dama masu taimakon mu a wannan yanki, ai mu ƴan gata ne a cikin jihar Kano. Yankin mu yanki ne wanda yake da Kabiya Lasar. Farkon wannan shekara sai da mu Kabiya Lasarin aka zaɓi mutane da dama, wasu aka ba su 500,000, aka ce ku je ku zari, wani miliyan 1 zai kai zari, wani 200,000, wani 50,000. Haka aka zo cikin zamanan nan mai Kabiya Lasar ya ƙara warar wasu ƴan dangwale da wasu manoma aka ba su taki, kuma haka ake abun nan duk wata biyu uku sai yayi abun nan. Da haka kada wani yanke halaka ita wadan bai samu ko mulki ba shi shikenan. Ga mu da jagorori masu taimakon al'umma, muna da waɗanda za su zo taimaki mutane. In baka samu kansila ko advisor ba, za ka samu zari, za ka samu aikin yi, za ka samu ofa. Da haka wannan abun ka so mu haɗa kai, mu zo daga duk sannan aka ce wane ne, dan Allah uwar mu ɗaya uban mu ɗaya, mu zo mu bi. In baka bar gurin dan jiha ba, za ka mura gurin ciyama ko gurin mai girma ka bi alasarin jagoran yanki.
Kalaman na Balaraba Ozil na zuwa ne daidai lokacin da Ibrahim Falke ke miƙa tasu buƙatar a ƙaramar hukumar birni.
Muna gode wa jagororin municipal, ba dan komai ba, yau jagororin municipal sun nuna mana cewa Abba Latus Tukuntawa shine dan halaliyar jam'iyyar NNPP, kuma suna fata a bashi ticket. Shi yasa muke gode al'ummar da suka raka Abba Latus Tukuntawa ije ya soyo fam na gani ina so. Kuma yanzu ana nan ana sikirinin, ina tabbatar maka za a fitar da ciyamomi na local government gaba ɗaya. To mu addu'ar da muke yan municipal, Ubangiji Allah ya sa Allah ya musu gyaɗar dogo, ba dan komai ba a zaba musu Abba Latu Tukuntawa, Abba na Abba. Yau aka ce ga Abba a jihar Kano, injiniya Abba Kabiru Yusuf, Abba gida gida, Abban Kanawa, Abba na kowa. Yau aka ce ga Abba Latu Tukuntawa ainihin municipal, mu kanmu bakin haure, ina tabbatar maka kakanmu ta yanke saka, domin Abba Latu Tukuntawa katangar sukari ne, duk wanda ya jingila ya lasa.
Ibrahim Falke, ana ganin fa akwai 'yan takara waɗanda suka wahalta wa Kwankwasiyar, ba ka ganin cewa kara da su sai dai?
Ina gaya maka, in dai maganan ne a jika maka hanta, a tafi gidan wato mutuwa a je a yi ta'aziyya, a tafi gidan ɗaurin aure a je a ɗaura aure, duk municipal na ɗaga maka tuta ba kaman Abba Latus Tukuntawa.
Ibrahim Falke daga kamfanin Cikaɗan, shi ma dai shugaban kwamitin ƙasa na ƙaramar hukumar Gwale, Honorable Muzammil Ibrahim Lulu shigowa ya da tallata nasa gwanin a wannan yanki.
Mojo ikon Allah, Mojo kafin Allah, Mojo kayi mun gani kayi abin alkhairi, kainuwa da shan Allah, Mojo wad guda 10 ba inda baka yi mana aiki ba. Kai mana aiki a Ɗorayi, muna tabbatar wa da al'umma ƙaramar hukumar Gwale da yadda Allah alfarma fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Allah mun yi tawassuli da sunayen ka tsarkaka, ya rabbil alamina, ka tabbatar wa da Abubakar Ma'azu Mojo. Mojo ikon Allah, kowa Mojo, abban gida gidan ƙaramar hukumar Gwale. Yau ka duba ka gani wannan bawan Allah yanzu yana nan ya tabbatar da sola da bohal dan jayan a nan sabon gida ana yin aikace aikace. Akwai ɓangaren su jayan, ina tabbatar ma da cewa masallacin nan ana aikace aikace. Kuma muna gaya wa al'umma karamar hukumar Gwale da Allah zai kawo sabon sauyi a ƙaramar hukumar Gwale.
Muzammilu Ibrahim Lolo kenan. To amma a wurin hadiman gwamnan Kano irin su Honorable Babban Alhaji Sagagi cewa suke tsarin jagoran Kwankwasiya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya nuna akwai halin dattaku.
Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso duk abin da zai yayi tsakani da Allah, wanda duk ya zarge shi to ya zarge kansa. Kowanne ɗan takara a ƙaramar hukuma an kun kai kuku 30 sai kun tashi kowa ɗai ɗai da ɗai ya ga kowa. In an gama sai ya ce to ku fita ku je ku yi masalaha. Idan an fita wajen masalahan nan wancan ya ƙi barin wancan har sai an dawo gaban Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, sai kuma su gaya masa su ce duk wanda ya fitar sun yarda. To kaga har ga Allah ya fita, tunda ya ce ku je ku yi masalaha, kuma majority mutane in ka fita masalahan nan saboda son zuciya masalahar ba ta yiwuwa, kuma sai a zo a ce jagora ya fitar, sai kuma jagora ya fitar sai a ce jagora ya yi son zuciya, Kwankwaso ya so wani, Kwankwaso dama ya shirya ga wanda yake so. To ina so in gaya magoya baya, Kwankwaso da ya zo yana yin sikirini ana tantance 'yan takara, ca ya ce a fita a je a yi masalaha. In kun yi masalaha kuka fitar da mutum ɗaya, ku kawo ku ga shi za a ba ko ba za a ba shi ba. Kwankwasiya adalci take yi. Tabbatar muku da cewa za mu yi zaɓen ƙananan hukumomi da yadda Allah, kuma mai cewa a fito lokaci yayi a zo a yi zaɓen ƙananan hukumomin, wani ya ce in mutum ya isa za mu fito za mu yi zaɓen ƙananan hukumomi insha Allahu. Za kuma a ci ƙaramar hukumar Doguwa, za a ci ƙananan hukumomi 44 da yadda Allah. Godewa shi wannan kwamishina Tajaddin na irin aikin da injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da Abba Kabir Yusuf suke yi, shi ma aka ce ga aikinka a matsayin kwamishina, yara 'yan makaranta a ɗinka musu uniform a basu, kuma gashi ya ba wa yara matasa aiki, teloli ana ta ɗinka kayayyakin makaranta za a ba wa 'yan jihar Kano.
Honorable Babban Alhaji Sagage kenan, babban mai taimakawa gwamnan Kano kan harkokin yada labarai. To amma Bahaushe na cewa duk san makal, wanda shi ma SA Ismaila Murtala Zawa'i cewa yake tsarin na Kwankwasiya ya sha bamban da na sauran jam'iyyu, musamman a batun fitar da ɗan takara a matakin ƙaramar hukuma.
An yi Kano ta Kudu, an yi Kano ta Arewa, yau an yi Kano ta Tsakiya. Gashi cikin ikon Allah an yi abu lafiya, an gama lafiya. Wannan ai shine adalci, an ba kowa dama ya sai fam, kuma abin nan dai a kowace karama kuma mutum ɗaya ne zai yi. Kuma wanda Allah ya zaba shine zabin Allah. Allah ya rubuta tun Alauhul Mahfuz cewa kowa akwai kaddararsa, akwai abin da zai nema ba laifi ba ne, amma idan ba a samu ba a yadda da kaddara. Wannan shine cikakken imani. Amma babban kuskuren mutane waɗanda Allah ya raba ya ba su, kamar ƴan uwanmu da suke da mukamai na DG, advisor, SA, SSA, SR, SSR, suka ringa ajewa suna sauka suna tafiya neman kuɗi. Ga kujera a hannunka, ka tafi neman kujera, ba ka gode wa Allah da abin da Allah ya maka ba. Mu mun gode wa Allah da abin da Allah ya mana, shi za mu ka ƙyale ƴan uwanmu waɗanda ba su da shi su je su nema. Wannan abin da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso yayi bisa yadda zababben gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf, dukkaninmu da mu da gwamna ƴaƴan mai girma Rabiu Kwankwaso ne, mu duk abin da iyanka haka za mu karɓa, duk yadda idama haka za mu sha a jihar Kano. Kuma zaɓe ina nan za a yi shi. Duk mai cewa wai an kawo shugabannin kanset ƴan jam'iyya, wannan abin ba san abin da suke ciki ba. To mutanen da suke zaune a Kano ma suke mu'amalar siyasar Kano, ai ba ƴan Kano ba ne. Yanzu kamar shi a ruwa zai fito ice wai an kawo wai ƴaƴan jam'iyya, ai na ka tabbatar da ƴan jam'iyya ne. Idan ƴan jam'iyya ne, kowa ya san Professor Sheka dan jam'iyyar APC ne, kowa ya san Wada Bashir. Yau a kwamitin kuma da kuka kafa na harkar zaɓe da za ku yi, kun sa Wada Bashir, kun sa Professor Sheka, mu a baya su ne shugabannin kanset.
Shi yasa kuma kuka sa naku shahada'un kenan.
Wannan ba magana shahada, yan Kano ne sun iya aikin nan, sun yi karatu, sun yi ilimi. Akwai kungiyoyi na Barau da Kano ta Arewa waɗanda aka ci amana ba a taimake su ba. Barau yake zuwa yake karɓar da ƴaƴan APC wanda ba su fice ba, isa ba su jan hula, su ma waɗannan za su ta gamfin jam'iyyar NNPP da ikon Allah a bayan zaɓen nan.
SA Ismaila Murtala Zawa'i kenan, to amma gaba ce da shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi da garin Malam dan Muji Suya Gora ke cewa dama sun faɗa za a zo wannan gaba, domin kuwa yanzu haka halin kowa ne ke ci gaba da binsa a siyasance.
Muna tabbatar da al'ummar jihar Kano mu mun san jagora mai adalci ne. Yau gashi nan ka duba ka gani local gamma 44 da muka je muka yawo muka gaya mai wanda ya cancanta, yau gashi nan result ina fita yadda ya kamata. Mai girma jagora, muna gode maka musamman yadda kake tabbatar da cewa kana kamanta adalci akan duk wani taimake ka, wanda bai ci amana ba, wanda yake taimakon al'umma.
Kamar yaya ga misali?
Ina son tabbatar maka nan fa ja'in muke gaya wa mutane, duk wanda yake tunanin wai zai dogara da wane ko kuma zai ba wani kayan aiki saboda ya bashi takara, jagora shi kaɗai ne wanda zai iya baka takara a matakin jihar Kano, domin jagora mai adalci ne. Muna gaya mutane wasu suna jin haushin mu.
Ba za a duba cancanta ba ko kuma watakila yadda al'umma suke so?
Ja'in ina faɗa ma cancanta shi yasa aka bawa mai girma jagora, aka tabbatar da cewa tsaya ita ce ya kawo mutane masu amana, masu taimakon mutane. Yau kai wancan lokacin da kake zuwa kake cewa za ka kai wani jagora kuɗi saboda yasa baka takarar local government, wa ya hana ka?
Wa kenan?
Ina son tabbatar ma ai yana ji na yanzu, sai da na bashi shawara nake cewa a wannan harka fa ba irin waccan bace, domin jagora mai adalci ne. Saboda haka shi wanda ka je ka kai wa kuɗin ka, sai ka je ka karɓo kuɗin ka, in ya kashe shikenan, idan bai gama kashe kuɗin nan ba to ya baka ragowar.
Wai waye ba da kuɗin kuma wa aka kaiwa?
Ina so in tabbatar ma kaga ja ina mai tabbatar ma ai yana ji na yanzu. Saboda haka mai girma jagora, musamman a karamar hukumar Rimin Gado, wannan Sale Adamu ya cancanta, domin da mutum ne dan gwagwarmaya, mutum ne da tido mai taimakon al'umma. Yau ja'in ina mai tabbatar ma idan ka tafi karamar hukumar Kura, wannan Babina kowa ya san ya cancanta, bai ci amanar jagora ba, mutum ne dan kasuwa da yake ɗauko dukiyarsa ya taimaki tsarin Kwankwasiya.
Dan Maji Suya Gora kenan, shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi da garin Malam, wanda kuma da shi ne shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Yakubu Ibrahim Dogarai, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.